Wai wane ne ya fi kowa jin daɗi a cikin maza? Wanda ya fi kowa kuɗi, ko wanda ya fi kowa shahara, ko kuma wanda ya fi kowa mulki? A'a, wanda ya fi kowa jin daɗi a cikin maza shine wanda Allah ya bashi mace ta gari, macen da za ta tsaya masa a lokacin da duniya ta juya masa baya, lokacin da kowa ya gaji da shi, ita ba ta gaji ba, lokacin da kowa ya yi shiru, ita tana nan ta ne masa addu'a, tana saka sunansa a cikin sujjadarta. Lokacin da ta keɓe tsakaninta da mahaliccinta, to shi take yi wa addu'a. Mace ta gari ita ce idan ka faɗi, ita ce farkon wacce za ta ɗaga ka. Idan ka gaji, ita ce za ta kwantar maka da hankalinka. Wanda ya fi kowa jin daɗi shi ne wanda Allah ya ba shi matar da za ta karɓe shi a duk halin da yake ciki. A lokacin da yake farin ciki, tana tare da shi. A lokacin damuwarsa, ba za ta bar shi shi kaɗai ba. A lokacin rashi, tana nan tana jurewa. A lokacin wadata, ba za ta canja ba. Idan kana da mace ta gari, a wajenta rashinka da wadatarka duk jarrabawa ne daga Ubangiji Subhanahu wa ta'ala. Ciwonka ciwonta ne, damuwarka damuwarta ce, abin da ya dame ka ya dame ta. Irin wannan matar nutsuwa ce, kwanciyar hankali ce. Idan Allah ya haɗa ka da irin wannan macen, kasancewa lallai Ubangiji Subhanahu wa ta'ala yana son ka. Ka riƙe ta, ka ji tsoron Allah a kanta, domin idan ka rasa ta, idan ta kuɓuce maka irin wannan matar, ba za ka taɓa samun irinta ba a rayuwarka. Allah ya ba mu mata na gari, Allah ya ba mu ikon kyautata wa matanmu da iyalanmu. Wassalamu alaikum.